Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Goshin Wahala kashi na 38. Ya Bilal, na kawo kaina gare ka, duk hukuncin da ka ga na cancanci ka yi mini, na yarda da shi, ba zan ga laifinka ba, don na cancanci fiye da hakan. Na faɗi hakan ina zubar da hawaye. Kada samun farin cikin rayuwa har yanzu a hankali ya ɗago ni. A hankali ya ɗago ni, shi ma idanuwansa sun yi jazir. Na kalle shi ne ma yadda na ga ya rame, sai ya bani tausayi. Hannunsa na ji kan fuskata yana goge mana hawaye, ya ce, "Kairat, daina bani haƙuri, ni ya kamata in baki ke fa tunda ni ne na yi laifi." Sai kawai ya tsuguna a gabana ya ce, "Kairat, ki yafe mini don Allah duk wani laifin da na yi miki, wanda na sani da wanda ban sani ba." Da sauri na tsuguna ni ma ina hawaye, na riƙe hannunsa cikin nawa, hannunsa mai taushi da laushi, na ce, "Abban Haidar, ba ka yi mini komai ba, ni ce ya kamata in nemi yafiyarka." Murmushi ya yi, rungume da ji wani mugun daɗi jina a jikin uban 'ya'yana. Irfan ya zo da sauri ya ce, "Daddy, ka daina rungume ta, ba ta son ka fa." Da sauri Bilal ya janyo shi jikinsa sannan ya ce, "Irfan, mamin kana so na sosai kuma tana son ka sosai." Da sauri ya ce, "Daddy, yanzu ta daina zagin mu kuma tana son ka?" Da sauri uban ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu duk tana son mu, dama can tana son ku, kawai dai koya mini darasi ta yi." Irfan ya rungume ni sannan ya ce, "I love you, my mommy." Da sauri ni ma na rungume shi na ce, "I love you too, my son." Na haɗa 'ya'ya dukansu na rungume. Da sauri Bilal ya ce, "A'a, ina Little Kairat ne?" Murmushi na yi sannan na ce, "A'a, ai ka san tana wajen mutuniyar Hajiya Kaka." Ranar da daddare har shopping muka je cikin so da kulawa da juna. Bayan watanni 3 sosai nake shan gyara yadda ya kamata. Little Kairat na da wata 10 har ta fara tafiya, ta yi kyanta sosai. Ga ta 'yar lukuta, ga tsayi don ta yi tsayin mahaifinta. A wannan karon ma Ahmad Commissioner of Police bai yi sa'a ba, don tuni Yaya Aliyu ya shaida masa an mayar da aurenmu da Yaya Bilal. Ya kuma faɗa masa maƙasudin sakina da mijina ya yi saboda tausayin Yaya Bilal da ya ji don kada ya rasa rayuwarsa. Ya Bilal ya danƙara wani gida mai kyau da tsari, part uku ne a gidan, har da part ɗin yaransa, ɗaya kuma ni da shi, ɗaya kuma na baƙi. Sosai sosai aka kashe kuɗi wajen yin kayan ɗaki, don Yaya Bilal da kansa ya mana komai, hatta kayan kicin duk shi ya yi. Ya gyara sashin yaransa ya yi mugun kyau da tsari. Da yamma aka hako ni tariya, kusan 'yan gidanmu duk sun zo, aka dinga yi mana fatan alkhairi. Hajiya Kaka ta rungume ni tana cewa, "Allah sarki Kairat, insha Allahu za ku zauna zama na har abada, babu wani tsautsayi da zai gifta muku insha Allah." Ni ma a hankali na buɗe bakina na ce, "Haka kaka, babu abin da zai raba ni da Ya Bilal sai mutuwa, mutuwar ma da tana ɗaukar mutum biyu da sai na ce ta ɗauke mu a tare." Nan aka tuntsire da dariya gwanin sha'awa. Rashida ma sai dariya take, ita ma yanzu tana ɗauke da cikinta wata 5, yanzu kuma shekarar ta 6 da aure, sai yanzu Allah ya kawo. Maryam kuwa har mun saka mata suna uwar haihuwa, don yanzu ma tana nan da cikinta har wata 7, tana 40 ta samu wani. Dare ya yi sosai, ni kaɗai da yarana na shiga wanka na fito, na ji suna "Oyoyo Daddy." Ita kuma Little Kairat ta yi bacci, dama ita da wuri take bacci. Allah Allah nake in ga Yaya Bilal yau, tun safe ban gan shi ba. Ta baya na ji shigowar shi, don haka ta baya ya shigo, don haka ban ji shigowarsa ba. Sai kawai na ji ya rungume ni, ya yi sama da ni, ya ajiye ni a kan gado, ya koma falo, ya kunna musu cartoon, ya kukkulle ko'ina na gidan, sai masu gadi sojoji har guda 5. Sannan ya dawo fuskata da tafukan hannuwana. Kunya duk ta kama ni, daga ni sai tawul. Murmushi ya yi ya faɗa ban ɗaki, sannan ya fito yana goge kwantaccen gashinsa wanda ya ƙara kyau da santsi. Ya saka jallabiyarsa sannan ya kalle ni ya ce, "Mamin mu Taso mu yi sallah mu gode wa Allah. Murmushi kawai na yi, don haka yake kira na, wato maminmu yanda yarana suke cewa. Cikin jin kunyarsa na tashi, nan na shiga banɗaki na saka rigar bacci mai kyau sosai, ruwan pink wacce ta amshi fatata, don a yanzu za ma a iya kira na da fara saboda yadda fatarta ta ƙara samun ci gaba, yadda take shan gyara sosai. Bayan mun idar da sallah muka yi addu'o'i muka shafa, ya ɗauko fresh milk da wata banƙararriyar kaza wacce girmanta ma kaɗai da maiƙonta zai sa ka ci sosai. Na ci na sha madarar ita ma, shi ma ya sha. Dama yanzu na yaye Little, don da kanta ta yaye kanta, sabawar da aka yi mata da madara, kuma yanzu kununta take sha mai matuƙar ƙara wa yaro lafiya. Baki ɗaya ya ɗauke ni yana yawo da ni kamar wata 'yar bebi. A ranar fa an yi kwanan farin ciki da ƙaunar juna tsakanin Kairat da Yaya Bilal ɗinta. Bayan wasu watanni, a yanzu Yaya Bilal ya yi nasarar kama Alhaji Damas biyo bayan tonuwar asirinsa na ayyukan da yake yi, sannan su kansu manyan ƙasa sun yi amanna da hakan, don su ma abin ya shafi yaransu. Don Alhaji Damas ya ɓata musu yara da ba su hodar Iblis, ƙarshe har ta yi sanadiyyar kashe ɗan gidan wani babban kwamishina. Ai kuwa ana kai shi kotu aka yanke masa zaman gidan yari na har abada, sai dai ya mutu a can biyo bayan laifukan da ya yi wanda ba zai yiwu a fito da shi ba. Har yaransa duk an kama su, har da waɗanda aka kama su sun kashe wannan babban ɗan siyasa, kuma shi Damas ɗin ne ya aika su. Ai kuwa ganin hakan duk yawancin 'yan siyasa suka saka hannu akan kama Damas ɗin saboda ɗauki ɗaiɗai da ya fara yi musu. Ɗan Damas kuwa tuni aka harbe shi a karon battar da su Bilal suka kai gidan Damas ɗin, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi duk wanda ya mutu, sai dai mu ce Allah ya ji ƙan duk wanda ya mutu. Iyayen
Bayan wasu watanni, a yanzu Yaya Bilal ya yi nasarar kama Alhaji Damas biyo bayan tonuwar asirinsa na ayyukan da yake yi, sannan su kansu manyan ƙasa sun yi amanna da hakan, don su ma abin ya shafi yaransu. Dan Alhaji Damas ya ɓata musu yara da ba su hodar Iblis, ƙarshe har ta yi sanadin kashe ɗan gidan wani babban kwamishina. Ai kuwa ana kai shi kotu aka yanke masa zaman gidan yari na har abada, sai dai ya mutu a can biyo bayan laifukan da ya yi waɗanda ba zai iya yiwuwa ya fito ba. Har yanzu yaransa duk an kama su, har da waɗanda aka kama su sun kashe wani babban ɗan siyasa, kuma shi Damas ɗin ne ya aika su. Ai kuwa ganin hakan ya sa yawancinsu duk 'yan siyasa suka saka hannu aka kama Damas ɗin saboda ɗauki ɗaiɗai da ya fara yi musu. Ɗan Damas kuwa tuni aka harbe shi a karon battar da su Bilal suka kai gidan Damas ɗin, sai dai mu ce Allah ya ji kan duk wanda ya mutu. Iyayen Jidda kuwa har yanzu Bilal bai fasa taimaka musu ba, don ko ba su daman shi mutum ne mai tausayi sosai. Bayan shekara 10, wata hamshakiyar mata na hango tana zaune a babban falonta ɗauke da ƙaton cikin ta haihuwa ko yau ko gobe. Da na duba sai na hango muku a shekarar ɗan Hajiya Kaka ce, ta ƙara kyau da cika. Wani saurayi ne ya shigo wanda ba zai wuce shekara 16 ba, kyakkyawan gaske mai kama da Bilal. Ashe Irfan ne, sai yanzu aka gane ashe duk ya fi kama da mahaifinsa. Ya zauna kusa da mamansa ya kalli kafarta, ganin yadda ta kumbura cikin tsananin tausayinta ya tsugunna yana danna mata kafar. Murmushi Kairat ta yi ta shafa kansa ta ce, "Allah ya muku albarka baki ɗayan ku son." Da Amin ya amsa mata, dan shi miskilin gaske ne har ya fi babansa ma. Da gudu wata yarinya ta taho mai kama da Kairat sak, kuma ita ma ba fara bace kamar su Irfan. Sai ga Haidar nan ya fito ya zama ƙato ɗan lukuti, shi dama ɗan lukuti ne ba kamar su Irfan ba. Ya fara magana cikin haushi ya ce, "Wallahi da kin tsaya da na zane ki mara kunya, ni sa'an ki ne?" Da sauri na kalle shi na tambayi ba'asi, nan yake faɗa mini wai wayarsa ya saka caji shine ta zuba masa ruwa a kai. A wuri na bashi sai ga wata kyakkyawar budurwa ita ma ta shigo, Iman kenan, wacce har ta fara cika budurwa. Sanye take cikin kayan Islamiyya, ta ƙarasa wajen mahaifiyarta ta ce, "Momin mu, na tafi Islamiyya." Murmushi na yi sannan na ce, "To
Iman, kada ki manta ki biya ta wajen Anta Halisa ki amso mini saƙon nan. Murmushi sai ta yi sannan ta wuce. A yanzu 'ya'yan Kairat takwas ne, ga cikin na tara bayan 'yan huɗu sai Little Kairat wacce yanzu ke Masar ta koma wajen mahaifinta tuntuni, don tun tana shekara 5 ya ɗauke ta. Da ƙyar aka samu Shahid ya yi aure, ya auri wata Balarabiya mace mai kirki kuwa, don tare suke zuwar min da Little Kairat, amma har yanzu Allah bai ba su haihuwa ba, shi yasa ke masifar son Little Kairat. Bayan Little Kairat ta haifi twins Maryam da Hafiz, amma ana kiransu Mahir da Amira, sai kuma ƙaramar su mai kama da Kairat sak, ita ce Sarkin Barna. Sai na tara yanzu za ta haifa. Babban ɗan gidan Kaftin Khalil wato Ibrahim, wanda yanzu yake da shekara 24, shine ke son Iman, don ya dage sosai shi Kairat yake so, kuma alhamdulillah yaro ne mai hankali, yana da nutsuwa kuma yana da aikin yi, don yanzu har mahaifinsa ya samo masa aiki a babban asibitin likitan mata wato gynecology. Ina zaune na ji jiniyar mota ta tsaya, Irfan da ke min tausa ya riƙe hannuna muka tashi. Arman na hango da mahaifinsa, wanda mahaifin nasa ya je ya ɗauko shi daga makarantar sojoji da ke Kaduna. Shi dama tun tasowarsa yake son aikin mahaifinsa wato soja. Da sauri ya zo ya rungume ni yana murnar ganina, ina ta murnar ganin ɗana ya Bilal wanda ya ci wankan shadda kamar wanda bai fara manyanta ba. Dan har yanzu shekararsa 47 ne, don haka har yanzu kamar saurayi nake ganin abuna. Dan gaskiya jikin ya Bilal mai kyau ne, kullum sai in ga kamar ana ƙara masa kyau. Haɗa mu yayi dukkanin mu ya rungume mu mu duka, Iman ce kawai ba ta nan tana makaranta. Cikin farin ciki na kalli iyalina ina jin wani irin mugun daɗi har cikin raina. A daren ranar na haihu ɗa namiji mai kama da yaya Bilal. Bayan an yi suna ina zaune ina shafa mai, ya shigo ya ajiye mini wata takarda kan cinyata. Na kalle shi cikin tsoro amma na daure na buɗe. Da sauri na tashi na rungume shi, ya biya mini hajji har da umra ni da yara na baki ɗaya. Dama kuma su mama na da Baba Abdullahi su ma za su je. Na rungume shi na ce, Allah na gode maka da ka bani miji na gari abin son kowace mace. Na gode mijina, Allah ya albarkaci dukiyarka, ya albarkaci yaranmu da na al'ummar musulmi baki ɗaya. Bai bari na ƙarasa ba ya ɗauke ni. Muna dariya cikin nishaɗi, alhamdulillah. A nan marubuciyar ta kawo ƙarshen wannan labarin mai suna Goshin Wahala. Jinjina ga marubuciyar, fatan Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka. Masu saurare, ya kuka ji wannan labarin? Mu tara da ku a cikin sabon labari na gaba da zai zo muku a wannan tashar ba ta jimawa ba insha Allah. Mun gode, ma'assalam.